Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa a safiyar wannan rana mai albarka a wannan mahalli mai albarka. A yau muna Lahadi, muna Litinin, a yau muna 21 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu shekara 2026 miladiya in saha zalik. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Yadda muka samu kanmu cikin watan Sha'aban, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da mu zuwa ga Ramadan bil khair wal amni wal magfira. Yanwa masu karamci, daga cikin abubuwan da ya kamata mu jawo hankulan kawukanmu a kai a matsayinmu na al'ummar musulmai, al'umma da tafi kowace al'umma alkhairi a dukkan al'ummomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar a doron ƙasa, ita ce wannan al'umma. Kamar yadda Allah ya wa al'ummar baiwa da littafi wanda ya fi kowane littafi, shine Alƙur'anil Karim, kamar yadda Allah ya wa al'ummar baiwa da waɗansu gurare guda biyu wanda babu kamar su, masallacin Ka'aba, Baitul Haram, da Masjidin Nabi Sharif, sannan na ukunsu da Masjidil Aqsa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya wato yi mana ni'ima da annabin da ya fi kowanne bawa daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala daraja, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lura da haka, saboda kyawawan aƙidu na musulunci, Allah ya kallafa musulmai imani da ragowar 'yan uwansa annabawa, cewa daga wurin Allah ne, Allah ne ya aiko su, jakadu ne na Allah, da girmama su da mutunta su da kuma ɗaukansu cewa sun fi kowanne makhluk a zamaninnukan da suke, ba wani wanda za ka iya haɗa shi da annabawa ɗin. Wannan ya sa Allah ya tabbatar da cewa dole mu ce la nufarriqu baina ahadin min rusul, ba mu rarrabe a tsakanin manzanni. Da sauran itikadi wanda aka yi ittifaqi, kamar imani da Allah subhanahu wata'ala da ya zama wajibi, da siffofinsa da sunayensa, sannan da ayyukansa, sannan imani da yawmul qiyama, sannan imani da almala'ika tafsilan wa ijmalan, ma'ana wanda Allah ya ambace su da wanda ma baka san adadin su ba sai shi subhanahu wata'ala, da kuma imani da littattafan da ya saukar, sannan da imani da annabawansa da manzanninsa, da imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Sannan ga rukunan musulunci guda biyar: kalmar shahada, la ilaha illallah muhammadun rasulullah, salloli guda biyar, azumi, zakka da kuma aikin haji. To alhamdulillahi, yan uwa musulmai, muna wani zamani wanda yake cike da alfitan, fitintinu wanda suke da alaƙa da shubuhat, kamar da Imam Abu Jafar at-Tahawi a cikin littafinsa Kitabu Tahawiyya yake ishara zuwa ga irin waɗannan masail ɗin, cewa da yawan mutane sukan ɓace ta fuskar shubuha. Ko da ko za ga mutum mai ibada ne, idan bai samu gamtakatar ba, yana iya barin tafarki ko ya samu zamiya saboda shubuha.
Shi yasa za ga shubuha har wanda suke da karatu tana iya iban su, sai dai su nemi muwafaka wurin Allah su kai labari. Sannan kwaɗayi ko sha'awa tana iya raba mutum da tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Sha'awar kuɗi, sha'awar mace, sha'awar dukiya shine kuɗi ɗin, sha'awar mulki, neman girma, waye da sauransu. Kamar da wani hadisi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma ibani alja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharafi lidinihi, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuraye guda biyu masu matuƙar ko tsananin jin yunwa, barnar da za su yi in aka tura su cikin garken tumakai bai kai barnar da mutum zai yi mai bala'in kwaɗayi a kan dukiya ko neman suna da sunan addini. Allah ya kare mu, ya kyautata niyyarmu. To ‘yan uwa, wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci. Sha'awa na mulki, kuɗi, sha'awa na mata yana iya raba mutum da addini. Allah ya kare mu. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, da sauran ayoyi masu kama da wannan. Sannan idan mutum ya dawo zai ga cewa in ka natsu ka kalli Alkur'ani mai girma, shine maɓuɓɓugan shari'a da babu kamarsa. Bayan shi sai ingantattun hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga cewa wajibin musulmi a irin wannan zamanin da ma kowanne zamani tun da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa manzon Allah shine madubinsa wajen rayuwarsa da yadda yake gudanar da addininsa. Wannan shine zai sa mutum ya tsira. Duka an yi centralizing ɗinmu ne, aka maida tunaninmu gaba ɗaya mu kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin model da za mu emulating ɗin rayuwarsa, ma'ana mu ɗabbaƙa ayyukan addininmu ta kallon yadda rayuwarsa yake, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan abun koyi ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce babba. In ma ka ce ba wata ni'ima da ta kai tashin aiko shi da Allah ya mana, ba za a tuhume ka ba, domin ba ni'imar da ta kai musuluncin. To waye kawo musuluncin? Kaga shine ya kawo musuluncin. Saboda haka zaka ce ba ni'imar da ta kai musulunci. Kaga inda ka faɗi wannan kalmar ka gwama ne fa gaba ɗaya, kana nufin har da shi manzan da ya zo da musulunci, dan baka iya rabe shi da musuluncin. Kamar da Nana Aisha take cewa khuluquhul Qur'an, baka rabe shi da Qur'ani wajen kyawawan ɗabi'u, ko da kuwa Qur'anin zantukan Allah ne, bayanai ne na Allahu azza wa jalla. Shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, waɗancan kuma siffofin Allah ne. Shi ko manzan Allah ba siffar Allah ba ne, a bawa ne na Allah. Duk masu kyakkyawan ƙida sun gane me nake nufi. Saboda haka tunda bawa ne na Allah, sai zama wannan bawa mai tsarkin zuciya, mai tsarkin hali, mai kyawun halitta, mai kyawun hali, sai ya zama Allah ya tanaje shi ga dukkan al'umma. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasu bashiran wa nadhira. Wani wurin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato yana nuna maka cewa manzon nan aiko shi ne rahama ga dukkan duniya baki ɗaya. Saboda haka yan uwa musulmai, daga cikin abin da zai sa ka ji daɗi shine kai ƙoƙari ka sa tafarkin manzon Allah shine akan gaba a wurinka. Ba za ka gabatar da wani abu sai abin da shari'a ta ce. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya kun ɗauka imani, kar ku gabatar da wani abu gaban Allah da manzo. Bi ma'ana malaman tafsiri irin su Ibnu Kathir, su Imamul Qurtubi, irin su Ibnu Jarir Tabari da sauran manyan malaman tafsirin sunna suka ce kar kai wani aiki sai da umarnin Allah. Kar ka yi riga malam masallaci ko zumuɗi ko kai kankan ba abin da ba a saka ba ka yi. Addini ba a mai gwaninta da yin abin da mutum ya ga dama. Wannan shi ya tsara addinin nan, ya bambanta da sauran addinai. Wani ba dama ya kirkiro abin da ya ga dama ya zuba mutane, ya kallafa wa mutane, ya kuma tsorata mutane, in ba su yi shi ba ba za su tsira ba. A'a, sai dai in baka ba Allah ba, baka bi manzo Allah ba, za ka tsira ba. Na sha yin irin wannan bayanin a majalis ina nake cewa za ka iya shiga aljanna Ko babu yawancin waɗanda muke ta kururuwa cewa malam wane, sheik wane, shehi wane, aramma wane, za ka iya shiga aljanna ko babu su, ba kuma an tauye musu daraja ba ne. Amma ƙarya ne, ba zai yi mutum ya shiga aljanna babu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Domin Allah ma sai da ya sa doka: Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wannan gata da matsayi ba ƙarami ba ne. Ka gaya musu, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in har kuna son Allah, ka ce su bi ka. Duk mutumin da ya fahimci ayar nan, ya tuntuɓi malamai suka mai fashin baki, har ya san cewa in dai mutum Allah yake so, to ba zai iya gane ya zai ba Allah ba, ya zai so Allah ba in babu annaba a tsakani. Ba zai yiwu ba. Ai mai sauƙi ne musulmi ya fahimci wannan, ba buƙatar hayaniya, ba buƙatar wannan ya tsine wa wannan malami, wannan ya zagi wannan. A daina, a jawo mutane zuwa ga Alkur'ani da sunna. Kamar likita ne da mara lafiya, kana entertaining ɗin mutum, yana jin haushinka, ka ba shi magani mai ɗaci, yana jin haushinka, ka mai allura akwai zafi, amma kai ka san eventually wannan mutumin kana sa rai ya samu sauƙi ne. To malami ya fi likita muhimmanci a rayuwar duniya da lahira. Dalili, saboda shi yana guiding ɗinka ne a duniya da kuma spiritually, abin da ya shafi kiyama, ya gyara ma ruhinka. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi. Ina yawan tunawa, ina san ɗalibai suna yawan bibiyan karatuna, nakan ba da misali da abin da wani fa ba musulmi ba ne, Kirista ne, he was a Christian by religion lokacin da ya rubuta littafin. Ana kiransa Michael Hart, wanda ya rubuta The 100. Kun ga ai yayi wa manzo Allah wani kirari, ya ce shine gwarzansa na farko. Kana buɗe page na littafin zaka ga ya sa Muhammad, ya sa shine mutum na farko jarumi a wurinsa. A ciki akwai wanda yake cewa abin da yasa yake ganin manzo Allah ya fi kowa kima da matsayi da daraja a duk halittar nan. Wannan fa Michael Hart ya faɗi haka, ballantana mu musulmai da muna da wannan hujjoji cikin Alkur'ani da sunna da ma yanayin yadda duniyar take da zamantakewar da ake. Ya ce dalilinsa a nan shine shi ya haɗa abubuwa guda biyu a cikin kuma ƙanƙanin lokaci. Ya zama spiritual leader, sannan political leader. Shugaba ne na jagorancin siyasar al'umma, sannan lokaci guda kuma shugaba ne wanda yake gyara zukatan mutane, ya nuna musu tafarkin da za su tsira. To ai kaga musulmi da ya san Ƙur'ani ya san waɗannan bayanan. Allahu akbar. Ka duba cikin surata Ali Imran, inda Allah maɗaukakin sarki yake tuna mana ni'imar da ya mana aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban manta ba, aya ta 160 ko da huɗu ne, aramomi mahaddata Alqur'ani in ne kuskure ma za su gyara, amma dai cikin surata Ali Imran Allah subhanahu wata'ala yake cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Dan Allah ku kalli wannan, 'yan uwa, ku kalli wannan aya mai tarin albarka. Allah sai da ya sa taukidi da ƙarfafawa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina, lalle tabbas Allah yayi baiwa, yayi kyauta ga mu'minai. Wannan kyauta da Allah ya mana, Allah mun gode da wannan kyauta da kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu kullum musulmai mabiya ta farkin sunna, zaka ga babban abin da ake kai komo da mu shine a riƙe Alkur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Me yasa muke cewa bisa fahimtar magabata? Saboda mun san duk ƙwarewar larabcinka a yanzu bai kai larabcinsu ƙarfi da ƙwari ba. Duk ƙwarewar balagarka bai kai nasu ba. In ilimin mantik ne, bai kai nasu ba, dan annabin yana raye shi ya ba su tarbiyya. Su ne ɗaliban farko, su ne salaf na farko a wannan addini din. Ma'ana tun daga kan sahaba, abin da ya gangaro tabi'ina da tabi'i tabi'in, kamar yadda hadisai suka tabbata ga sunan da yawa: khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To kullum sai mu ce da yan uwa musulmai mai addini a haka. Idan akwai waɗansu masail wanda ba mu samu nassi ko zahiran ba, jaliyan gashi ana kallon sa, malami yayi ijtihadin sa a matsayin sa na mujtahidi, muna da qawaid fiqhiyya, muna da qawaid usuliyya, mai malaman usul suka ce, wannan ba buƙatar jahili ya tsoma bakinsa, ya bar malamai su warware matsala.
Sai a ce to kaza za a yi, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Galibi ma ga malaman zaka ji mutum ya ce wallahu a'lam, ni kaza na fahimta. Kalli Imamu Malik cikin Muwadda, kalli sai Imam Ahmad bin Hanbal, kalli sai Imam Shafi cikin Ar-Risala ko Kitabul Umm. Ga manyan malamai duk kalli rasail ɗinsu ko littattafan da suka rubuta, za ga in mutum ya rubutu ya ce wallahu a'lam, ko ya ce haka na fahimta, ko wa haza indi kaza, sai ya ce kaza ne. Yan uwa musulmai, Allah ya ce hakika yayi baiwa ga muminai. Kamar ka ce ya Ubangiji wacce baiwa ne? Sai ce id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya aiko manzo daga cikin su. Manzon Allah mutum ne, amma fa ba irinmu ba. Qul inna ma ana bashirun, Allah ya ce ka ce musu kai mutum ne. Qul inna ma ana bashirun mislukum yuha ilayya. Kaga kenan mutum ne irin su a zahirin gangan jiki. Kafirai fa suna ta maganganu, aka ce aka gaya musu kai mutum ne, sun san ka ai gashi, amma kana da bambanci fa da su, domin kai an ma wahayi. Kana da bambanci da su dan kana da kyakkyawan hali tun kana ƙarami, ba a san ka da miyagun ayyuka ba. Ba inda tarihi na kalto haka a kansa, saboda kar ma makiya su samu yi mana, su samu abin gori a kanmu. Saboda haka babu wannan. Allah subhanahu wata'ala ya wanke mai zuciyarsa, ya wanke mai ma'ana kirjinsa kenan, sannan ya cika zuciyarsa da imani, sannan ya bashi kyawun hali da kyawun halitta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya mai kirari wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle tabbas kana kan kyawun ɗabi'u. Na san yan wa ɗalibai da yawa suna tambayar mu, za ga ko wani hadisi da ake cewa manzo Allah na cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. To wannan hadisi su Imam Sakhawi da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Imam Nawawi da manyan malamai sun za a sun ce kwata-kwata ma bai inganta ba, duk da kuma kyawun ma'anar zahirinsa. To wannan bari mu bar shi ga ɗaliban hadisi. Ina so da in kawo muku cewa kowa dai ya yarda manzan nan yana da kyakkyawar ɗabi'a. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa hakika Allah ya baiwa ga mumine da ya aiko manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayati. Wannan gabar ina so yan uwa musulmai da duk wanda yake kallon mu yayi nazari, ya tafakkuri, domin shi Qur'ani ana son tunani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Kai tafakkuri, kalla abin da Allah ya ce, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu Qur'ani. Ashe da Allah ya aiko manzala da Qur'anin, ba mika Qur'anin ya tafi ba, don annabin nan namu ba fa kurma ba ne, kamar da duk sauran annaba ba kurame ba ne. Duk waɗannan aibu na halitta Allah baya dangantawa annabawan nan. Da ya zo sai da izaunar da su, ya karantar da su Ƙur'anin, ya karanta suka iya. Ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, ya rinka tsarkake su kuma. Duk wani abu na datti ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, su kuma suna koyi da shi, kar ku yi kaza. Sai ga sahabbai, mutanen da aka san su suka saba a zamanin su, Allahu akbar, galibin sun saba shan giya, sai wanda ke ɗaiɗaikun su da ba sa yi. Ga zuwa wajen, ga cin mushe, ga yin zaga ɗakin Ka'aba tsirara, ga yawan faɗa da gaba, ga yawan fashi, ga kashe 'ya'yansu mata suna ƙanana. Wannan ɓangaren miyagun ɗabi'un Larabawa kafin zuwan musulunci. Waɗannan fa sahabban fa a cikinsu aka samu fa. Allah ya tsamo su, manzan ya ba su tarbiyya, ya gyara su. Ai ba na jin mutum mai hankali da natsuwa zai iya hararo waɗansu almajirai na wani malami a kowanne ƙarni a ce sun fi almajiran manzan Allah daraja da matsayi da gane addini. Ba na jin mai hankali, mai kyakkyawar ƙwaƙwalwa, mai hankali, mai ƙwaƙwalwa wanda ke cike da tunani zai iya faɗin haka, ba na ji. Saboda irin kirarin da Allah ya musu, mutum tare yake bai cika goma ba, suna kurakurai, Allah ma ya gaya mana, manzo Allah ma ya gaya mana, amma dai sun fi mu alkhairi. Domin dukkan mukan haɗa bakin wuri guda mu ce na farko sun ce kaza. In kai magana da wani musulmin ya ce ma Sayyidina Ali ya ce kaza, wani ya ce ma Sayyidina Abubakar ya ce kaza, wani ya ce ma Sayyidina Umar ya ce kaza. Ashe mun yadda sun fi mu alkhairi. In haka ne mu kafa hujja da kanmu mana, amma muka ki, muka ce sun ce kaza. Su ma in kana magana su ce manzo Allah ya ce kaza. In sahabi ya ga wani abu, wani yana kaza, ina ka samu wani, sai ce ai annabi ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam, ko ina nan ya ce kaza. A dunkule dai muna kafa hujja da magabatanmu wajen waɗansu masail da ba mu iya fahimtar su ba. Yan uwa musulmai, wannan manzo yana karanta musu ayoyin Alkur'ani, shine yatlu alaihim ayatihi Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Duk mutum mai hangen nesa a nan ya sa akwai wata magana a nan mai muhimmanci. Wa yu'allimuhumul kitaba, karantarwa fa a nan fa ya sha bamban da ka ba mutum karatun kai shiru fa. Za ka rinka bayani ne daki daki. Ashe manzon ne ya bayani. To duk ko inda aka juya wannan bayanin manzon yana nan. Allah ba zai ban mu a ɓace mu kasa gano inda bayanin manzon ne yake ba. A nan kaga akwai nasiha mai ƙarfi ga bayin Allah da suke ganin mujarradin Alƙur'ani mai girma babu hadisan sun wadata. Ina musu nasiha su ji tsoron Allah, su yi haƙuri. Tun da ya zama su kansu da zaka musu tambaya sai sun yi fashin baki wajen yin waɗansu bayanin ayoyin, ashe min babin aula shine wanda ya zo da musuluncin akwai fashin bakin da ya yi, dan da ganin waɗansu ayoyin kana buƙatar wani ya ma bayanin su. Ko ba rana guda ne mutum zai karanta Qur'ani ya iya fassara shi ba, sai ya je wani malami ya mai bayani ko? To in ko zai mai bayani, a cikin bayanin nan sai ya faɗi wani abu wanda zahirin ayar ma ba haka ta nuna ba. Idan misali yana ma fashin baki na kai tsaye, ya ce inna Allaha, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, ya amuru bil adal, yana umarni da adalci. Kaga wannan a ce zahiri haka. To akwai kalmomin da aka zo kansu sai ka ga mutum yana tunanin ya nemo waɗansu hujjoji da zai sa ya ba da ma'anar wannan kalma ɗin ta dace da yadda wannan bawan Allah zai fahimta. To wannan bayanin da bai cikin Ƙur'ani, dan uwa musulmi da baka yarda da hadisi ban aka ce to kai ina ka samu wannan bayani? Idan wani ya saba da kai a wannan, ya ka ɗauke shi? To kaga wannan ya kamata mai hankali ya lura. Cikin Suratul Nahal Allah subhanahu wata'ala na cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Allah ya ce da manzala, na aiko ma alqur'ani azzikir dan kawa mutane bayani. Kaji wannan kalma fa, litubayyana lin-nasi, lamul ta'lil, ma nuzila ilaihim ay allazi unzila ilaihim, abin da aka saukar musu, ko za su yi tunani. Ashe manzo Allah sai yayi bayani. Wani wurin ma Allah ce in kun samu mushkila ma kuka rikice, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzo. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Saboda haka ko iskal aka samu rigima, sai Allah ya ce a'a, kar ku yi fada, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzo, su za su warware muku matsala din. Idan wani abu ya zo muku na tsoro ko na tashin hankali, a wata ayar sai Allah ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum. Ku mai da shi zuwa ga Allah, kuma ku mai da shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da malamai ulil amri daga cikin ku wanda suka kware wajen sanin hukuncin Allah da manzo, za su muku bayani. Yasa da al'ummar da ta sake aka raba ta da malamai, aka ɗora ta akan hayaniya da cin mutunci da hauka da sauransu, to za ta rasa alkhairin duniya da lahira, gaskiyar magana. Saboda su ulama su ne warasatul anbiya. Na'am, yana iya malami ya kuskure, ka samu malamai 100 mutanen kirki, ka samu guda biyar a cikinsu sun kauce wa tafarkin. Wannan baya sa a ce duk malamai sun lalace, ba zai yiwu ba. Sai ka samu mashaya giya da yawa a guri, sai ka tadda malaman gasu nan barjak ba sa sha. Sai ka tadda mazinata da yawa, sai ka samu malaman barjak ba sa haka. Kilan aka kama ɗaya ne sai a ce ai malaman nan kaza. To wannan zantuka irin na jahilai kenan da wanda suke da ciwo a zuciyarsu. Amma kowace al'umma za ka ga malamanta suna da kima a cikinta, domin duk ran da malaman suka rasa kima, to wanda za a control ɗinsu su zauna lafiya a ƙasa ma gagara yake. Yan uwa musulmai, to kowannenmu da malaman da wanda ba malaman ba, da masu kuɗin da masu mulkin, dukkan mu ji tsoron Allah, mu tattaru mu koyi da wannan farin jakada, cikamakon annabawa, imamul mursalina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmai, kun ji fa aikin da manzon ne yake, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikima, yana sanar da su alqur'ani da kuma hikima. Malaman tafsiri sun ce alhikima shine irin fasaha da sunna da zantukan da Allah ya ba manzan. Domin duk wanda ya kalli alqur'ani ya san manzan nan yakan yi bayani. Akwai ayoyi da dama, kalli Suratul Baqara, akwai ayoyin da kana buƙata amma fashin baki a kansu. Akwai ayoyin da suke bayanin almirath, gado, kana buƙata amma fashin baki a kansu. Akwai ayoyin da suke bayanin al'adun Larabawa, inda suke yanka raƙuman su, yanka musu kunnuwansu, su huda musu wasu ɓangarorin jikinsu, kana buƙata a gaya maka ma'anar haka, me yasa suke yin haka. Akwai ayoyin da suka zo da labarurruka na waɗansu alƙariyu da wasu abu da ya faru, kana buƙatar tartilan amma bayanin ga alaƙar wannan da alaƙar wannan. Duka wannan Ba ka iya ƙoshi ba tare da kaji daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa ga Alƙur'ani ga kuma sunna, shine alhikma. Yan uwa musulmai, sai Allah ke cewa wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Duk da cewa kafin zuwan wannan lokacin suna cikin bata bayyananniya. Duk wanda ya ga Larabawa kafin zuwan manzo Allah ya san suna cikin kazanta. Mutanen da za su ɗauki yaro, yarinya karama, tana abba, tana baba. Su kansu al'adun ma suna jin bai musu ba, amma sun saba saboda inna wajadna aba'ana ala ummatin ne wa inna ala atharihim la muqtadun. Suna ganin kawai suna tracing abin da iyayen suke kai. Isa kullun takalidi akan abin da babu hujja hatsari gare shi. To wannan yasa waɗannan mutane suka shiga cikin musifa, suka shiga cikin damuwa, suka rikice. Kawai sai Allah ya musu baiwa, sai ga manzo ya rinka karantar da su. Ba abin da bai fuskanta a Maka ba shekara 13 nan ya fuskanci ƙalubale. Ya rinka cewa a yi haƙuri, saboda ya fi kowa ma haƙuri. Dan na sha gaya wa ɗalibai nake sha daga cikin quality na leadership ya zama kana da haƙuri, kana da perseverance, kuma ka zama you are very patient, ya zama kai mai haƙuri ne. Domin in baka da haƙuri ba za ka iya jagorantar mutane ba. Wani ya zage ka, wani ya ce baka kyauta mai ba, wani ya tare ka a hanya ya ce, "Malam, dama ina son ganin ka," sai ka ce ya ga ɓarawo. "Ina son ganin ka, dama ta yi ƙaraman tambaya." Ai in ƙarama ne ka riƙe kayan ka mana, riƙe kayanka, ai babbar tambaya za ka kawo. Wani kuma ya ce, "Dama malam, wala wani malami ne kaza kaza." Waye gaya ma ana faɗa da malamai? Ba a neman ilimi don a yi rikici da malamai, hadisi ya hana. "Wallahi malam, dama ni abin da yasa dama," sai a kira ka cikin dare a waya, ko mata su zo gidari, ko mazan ma wasu masu natsuwa su zo. To abin da nisa nake baku wannan misalin, haka za ka ga bayin Allah malaman nan namu, za ka tausaya musu. Mu ma da ba mai karatun ba, ɗalibai, muna ɗan cin karo da ɗaya kuma wannan, ina ga wanda suka yi karatu malamai. Yan uwa musulmai, mu gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya mana. Saboda haka yan uwa musulmai, wannan matsayi da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dole musulmai su girmama wannan matsayi, kuma sannan su mutunta yadda za a bi manzan na a tsira. Duk wannan hayaniyar da ake ciki a zamanin nan, in muka bi manzan nan za mu tsira, za mu tsira. To kun ga wannan ayar, wallahi ko ita kaɗai ne take maganan baiwar da Allah ya mana akan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta isa ta zama izina ga dukkan musulmai. Kuma hatta wanda ba musulmai ba, masu natsuwa da hangen nesa a cikinsu, za ga suna maganganu masu kyau akan wannan manzan. Wannan ko cikin Kiristoci, ko cikin Yahudawa, ko cikin masu addinin Buda ko addinin Hindu, za ka samu. Ga Mahatma Gandhi yana magana akan manzo, har yana yafa wani mayafi, ana tambayansa, dan jarida na tambayan shi, "Ya kullum kake wannan simple dress haka?" Ya ce, "Ina koyi da annabi ne." Kace, "Wannan annabi kake magana?" Ya ce, "Muhammad." Ya to ai kai ba musulmi ba. Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Ai wannan mutum ya kamata ai koyi da rayuwarsa, mutumin da yake sa kaya ma wanda ba masu yawa ba dan al'ummarsa ta huta." Mahatma Gandhi fa. Kuma shine ke cewa, "The more I read, the more I discover there is no any book better than the Quran." Shi Mahatma Gandhi. Ga professors da yawa, ga doctors, doctors, doctors da yawa ga suna waɗanda suka yi itirafi, suka yi confess akan matsayin annabin nan da gudunmuwar da ya ba duniya. Su suna kallon abin ma globally akan worldly affairs ne kawai. Suna ganin bai kamata a manta da annabin ba in aka zo ana magana kan political issue, ko ana magana economic, ko ana magana sociology, ko ana kai yanzu haka a jami'o'i idan mutum zai karanta sociology, a iya binciken da na yi, dan na yi jami'ar Jos, University of Jos, duk da ina Faculty of Philosophy and Art, amma duk da haka na fahimci cewa wanda suke karanta sociology ba za su taɓa mantawa da Ibn Khaldun ba, wanda ya rubuta The Introduction, Al-Muqaddima. Galibinmu muna da na Larabcin, wasu kuma suna da na Turancin. Da wahala ka ga mutum na karanta sociology bai ce Ibn Khaldun ya ce kaza. Za ka ji yana quoting din reference daga Ibn Khaldun, "Ibn Khaldun said kaza in his kaza kaza kaza," waye da sauransu. Da wahala mutum yana magana akan chemistry ko physics bai ce Jabir bin Hayyan ba. Da wahala baka ji Alfarabi sun fito ana magana akan waɗannan ɓangarorin ba. Da wahala baka ji su ba. Ibn Sina, Ibn Rushd, duk waɗannan. Kaga waɗannan fa waɗansu malamai ne wanda yake ma a cikin jerin malaman musulunci ma ba su daga cikin gogaggun malamai. A'a, malamai ne na musulmai Wanda suka ba da gudunmawa akan ilimummukan da zai shafi duniya shine ba a manta da su ba. Yan uwa musulmai, ina kuma ga wanda ya kawo shari'a din, sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za mu rinka wasa da addinin nan? Ya kamata aurenmu ya zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai baƙin ciki ka je ka tarar da al'ummar musulmai wasu, don kullum wasu muke cewa za su yi aure, ka ga an ɗauki budurwa a mota ko a kan mashin a guje, malam, a guje, wanda koya aka faɗi dole a sha wahala. Ba wani mai hangen nesa zai ce wannan ɗabi'a bata dace ba. Ka kalli da dama wasu yankuna mana, za ka ga wasu a cikin musulmai saboda ɗabbaka sunna ɗin, wani ma da kansa zai kai 'yarsa gida, kamar yadda magabata suka rinka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kai 'yarsa gida ya ce kawai ku je zan kawo muku ita gida, kuma ya kai ta. Da yawa ana samun bayan Allah masu haka. Wallahi wasu ma ba ma malamai ba ne, ɗalibai ne ma. Wasu ma karatun nasu kaɗan ne saboda koyi. Kaga salin alin an sallame ta an kai ta gida. Kuma shi ɗabi'ar ma yin abu sannu sannu da mutunci, ai ba ma kai musulmi ba, har wanda ba musulmi ba in yi haka zai zauna lafiya a rayuwarsa. To ba ga da yawa cikin kiristoci idan suna aure za ga buduru a ita matar da aka aura an sa ta a mota a hankali a hankali, kana gani za a ce wancan ba a ce motar amaryar ne a ciki. Me ka fahimta nan? Ana so a nuna ma amaryar ya za a kuma jijjiga ta, ya za a wahalar in ta je kuma ta kama amai fa, idan ta je kuma ta kama zazzaɓi fa, idan ta je kuma ya zama ta rikice fa. To kun zo kun kinkima amarya, kun kai ta nan, kun buga ta nan, ga tsofaffi an ebe su, wata tsohuwar dama tana fama da hawan jini, kun je kun karisa dattijuwa, sai gobe kiyama ku shari'a da ita a gaban Allah da ƴaƴanta, ba ku sani ba kun kashe ta. Kai ya kamata fa gaskiya mu wa kanmu faɗa. Banda masu gayyato irin DJ ɗin nan su ta hauka unguwa, matan aure na rawa, ƴan mata. Haba ƴan uwa musulmai, nasiha muke muku, ku ji tsoron Allah, mu wa kanmu faɗa. Manzan nan fa ya karantar da mu addini, hatta abubuwan farin ciki a aure ya koya mana yadda za a yi. Amma ba mu gama a ta rawa ba, ba inda manzan nan ya ce mutane su zo su yi ta rawa suna gumi su cire hijabinsu, ba inda manzan nan ya faɗa ka. Ba wani wanda za ka samu mai ilimi da zai faɗi wannan magana ɗin, ba za ka samu ba. Mu kiyaye yan uwa musulmai. Yan uwa musulmai, wancan aya ta cikin surata Ali Imran, akwai wata mai kama da ita a cikin suratul Juma'a. Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Te kama da wancan. Allah shine wanda ya aiko cikin ummiyi. Ummiyina su ne mutanen da ba su saba rubutu ko karatu ba. Al'ummar da Laraba galibin su ba sa rubutu ko karatu. Kuma manzan ma a cikin wannan al'ummar yake. Yasa galibin malaman sunna fahimtar su shine manzan nan baya rubutu. Har ma Allah ya kafa hujja yana cewa da yana rubutu, da yana sa hannunsa na dama ya rubutu yadda Allah ya bashi basira da kaifin hankali da hangen nesa, su Larabawan sun sani. Izal lartabal mubtilun, da mabarnata sun yi shakku su ce kai shi yake zuwa yake rubutawa. To sai Allah ma ya hana shi rubuta. Duk da zaka samu waɗansu daga sauran firak suna cewa yana rubutu wane ne, to wannan ba wannan muke magana ba. Abin da ya fi inganci shine manzan nan baya rubutu, ko ba gazawa ba ce, ba gazawa ba ce. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala na so ya tabbatar da wata mu'jiza dangane da shi. ‘Yan uwa musulmai, magana mafi inganci manzan nan baya rubutu, ko ba gazawa ba ce. Allah yana so ya ƙara tabbatar da wata mu'jiza kuma ya faɗi ta Alƙur'ani ɗin. Da yana rubuta da sun yi shakku. ‘Yan uwa, bayan wannan ayar da take bayanin Allah ya aiko manzo, shi ma ɗin da ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ta ya za a yi ka kaucewa hadisan manzo Allah ingantattu? Wannan bani so ne dogon magana akan wannan, saboda muna magana ne akan darajar da manzon da yake da shi da kuma matsayinsa na abun koyi ga musulmai. Yadda za mu ɗauki rayuwar manzon mu sa a rayuwarmu in muna son tsira. Akwai wata aya cikin surata Ali Imran, aya ta 159 in dai ban manta ba. Ita kuma Allah na nuna mana zunzurutun haƙurin na wannan manzan. Allah subhanahu wata'ala ya ce mai, fa bi rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr.
Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ku ji abin da Allah ya ce: fa bi rahmatin min Allah linta lahum. Saboda rahamar Allah ne ka samu zukatansu. Ku ji fa, rahama ne ta Allah. Kullum sai a rinka nuna mana muhimmancin Allah ne ya sa muka yi kaza. Duk abu mai kyau ka dangantawa Allah, mara kyau kuma Allah ne ya halicci abin, amma saboda ladabi ba za ka ce Allah ba. Na san duk wanda ya karanta tauhidi ya koshi ya gane tauhidi ya gane me nake nufi da haka. Abu mai kyau ba shi ake dangantawa Allah, mummuna ba a dangantawa Allah, ko da ko shi ya halicci abin, a babu ladabi. Saboda haka, saboda rahamar Allah ne ka same su suka biyayya zuwa gare ka duk da murɗewarsu. Malam, kalli sahabban nan, gwagwarmayar da aka sha. Kalli su Sayyidina Umar, kalli su Sayyidina Hamza da makamantansu, yanda suke da a matasa a garin Makka, an san yanda suke, sun gawurta, amma ƙarshe suka zo suka bi manzan nan. Ga masu kuɗi irin Sayyidina Abubakar, ga su Sayyidina Usman, suka bi manzan nan. Aka je Madina, ga mutanen Madina su Sa'ad bin Ubada, su Sa'id bin Zaid da wasu manya-manya, ga su nan suka sallama, su Abu Ayyub al-Ansari, su Abdullahi bin Haram, duk waɗannan mutanen Madina suka miƙa wuya. In kana maganan mata nan, ga suna na Khadija da manzo Allah yake bayanin ma ita ce matar da ya aura ba ta ɓata mai rai ba. Daga baya zai auri sauran matansa, su Ummu su Hafsa ko su Sauda, suna na Aisha, su Hafsa da makamantansu duka, su Ummu Salama, duka Allah ya kara musu yarda. Ga 'ya'yan manzo Allah, kalli na Fatima, ƙarancin shekarunta, amma kalli irin hikima da ilimi da Allah ya bata, da basira da hangen nesa da haiba, kwarjini, ga kyawun halitta, dan ta yi kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana shi take cewa idan na Fatima tana tafiya za ga kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekarunta ba yawa, in ban manta ba gaba ɗaya ma bai kai 20 ba ta bar gidan duniya. Tsakaninta da manzon Allah wajen barin gidan duniya bai fi wata 6 ba, amma ita ce shugaban matan aljanna ga nassi hadisan ingantacce, hadisi ga nan cikin Bukhari. Kalli mijinta Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Mutane da yawa na sha gaya musu na cewa sun fi ganin ɓangaren jarumtarsa, amma ba san cewa Sayyidina Ali mutum ne mai haƙuri ba. Da yawa na lura wasu ɗaliban ba sa kallon wannan gefen. So ku yi bahasi mai zurfi ku gani, mutum ne mai haƙuri, yana da zafi kam da ƙarfin hali. Asadu Banu Hashim, jarumi ne sosai, ba iya nasara a kansa a yaƙi, amma haƙurinsa in ka ce yarin wancan ɓangaren ba kai ƙarya ba. Za a mai abin da ka san ba kowa za a mai jure wannan abin ba, amma sai ya kau da kai, sai ya ce ba komai. Yan uwa musulmi, wannan abin dubawa ne. To ka ɗauki rayuwar waɗannan bayan Allah da gudunmawar da suka bayar, da yadda Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, da yadda Allah ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Yan uwa musulmai, ku duba wancan aya. Allah subhanahu wata'ala ya ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan rahama na Allah ya samu zukatan sahabbai. Sai Allah ce walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance faddan, mai zafin hali, galidal qalbi, mai wato abin da ake cewa karsashin zuciya, ko a ce mai kaushin zuciya, galiz abu wanda ke mai kaushi. Allah ya ce da manzo Allah mai kaushin zuciya ne, komai aka mai sai ransa ya ɓace ya kori mutane misali, a ce ko mai yawan fushi ne. Allah ce abin da zai faru ne lam faddu min hawlik, da sun watsi daga gefenka. Da Allah jama'a kun fahimci wannan ka'idar? Watsiya fa za su yi su bar wurin, don ɗabi'ar ɗan adam ne na mutum, ka kalle shi philosophically, ɗan adam baya son kyara. Kisa da yawan mutane za ka ga in ka ga mutane na watse musu, da za ka je ka kalla ba iya mutane masu laifi ba, shi ma wancan da yake jagoranci je ka kalli me ya faru da shi. Ila bai da juriya, yana karɓan tsegumi, in wannan ya zo ya kore shi, in wannan ya zo ya ɓata mai rai, za su watse. Amma ga manzon Allah ya mai kirari, ya yaba mai, ce baka da wannan kai, da kana da shi watsewa za su yi. Duk da haka kuma Allah ya sa mai doka dan a nuna Allah yana tausayin bayin nan. Ya ce fa'afu anhu, in sun ma laifi ka yafe musu, za su ma kuskura, kar ka ce ba za su ma ba, to ka yafe musu. Wastaghfir lahum, kama nema musu gafara, ni zan yafe musu. Allahu akbar. Duk da haka Allah ya ƙara sa doka ta uku, ya ce wa shawirhum fil amri, ka rinka shawara da su ma cikin al'amari. Rinka shawara da su. Manzo Allah yana shawara da su, ya kira su ce me za a yi? Gashi nan in muka ce wannan babin za mu buɗe, malam, ba sai mu kai dare muna wannan bayanin ba, mu ƙara wayan gari muna wannan bayanin.
Babin shawara kawai, akwai Suratu Shura a cikin Alkur'ani mai girma. Shawara, in ana magana, Annabi na shawara da su, har wajen yaƙi yana shawara da su, abincin da za a ci, masail in suka zo, rigingimin al'umma, kaza kaza, sulhu kaza. Kai wani abun ma in ya shawara da kai, ce me kake gani, kace kaza, ya ƙara shawartar wani, me kake gani, cikin murmushi da girmama zai ce to bari a yi kaza. Yana da abin da zai faɗi ya fi naku, amma yana so ya koya muku ku mutunta junanku. Ko a tsarin demokaradiyya nan, da mutane suna rufa kansu asiri su kalli rayuwar manzo Allah, ba za su zauna lafiya. Shawara ake, duk wanda ya kawo abin da zai amfanar da al'umma. Kada a ce ai constituency da ya fito ba jama'a da yawa, ko kuma bai samu goyon baya a House of Assembly ba, ko lokacin da aka kawo motion din waye kaza kaza, wani long process ne wanda it is from devil, wanda daga shedan ne kawai. Da kawai sai a ɗabbaka shi, al'ummar ƙasa ta samu sauƙi. Waɗannan yawan kidnapping ɗin mutane, tsare hanyar nan, da ana bin tafarkin manzo Allah ba za a yi ba. Galibin arewacin Najeriya inda ake samun fitintunun nan, zaka ga waɗanda suke abubuwan nan suna danganta kansu da wasu, su ce musulmai ne su. Ana samu wasu ɗaiɗaiku ba musulmi ba. A samu good orientation mana, a zauna da su. In na ce a zauna da su, wasu mutane sukan ɗauka wai kana nufin mutane na kashe mutane a sulhu da su. Ba fa irin wannan bayanin muke nufi ba. Ku rinka zama da mutane ku ji menene main factor da isa ake rikicin nan. A samu ƙwararru intellectuals cikin 'yan boko da cikin malaman addini da wasu masu kuɗi masu sacrificing akan dukiyarsu. Gwamnati kuma ta yi monitoring, ta sa ido, ta sa SS ɗinta wanda suke ƙwararru wajen yadda suke sa ido akan abubuwa, a ga ya ake tafiyar da abun. Sai abu, me yasa waɗannan suke wannan barna? Ai za ga galibi jahilai ne da makamai a hannu, jahilai ne da makamai a hannu. Ku je ku bincika me yasa suka zama haka, tunda ba so muke su ci gaba da zama haka ba. In aka ɗauki wannan za a samu sauƙi sosan gaske. Ɓangaren Kiristoci da ake kama wasu Kiristoci da bindigogi a yankuna da dama a cikin arewacin Najeriya, su ma ku je ku nemi fastoci a cikin masu addinin nasu, tunda zama ne aka haɗa al'umma kashi-kashi. Ku nemi fastoci, ku nemi wasu ƙwararru intellectual, ku ce su je su zauna da su, tunda a cikin addinin Kiristancin ba a yadda wani ya fashi ba. Kamar yadda idan an kama wanda bindiga da kaza za su kai hari, an ga musulmai ne, ku zauna. Kar ku ce ku ba ruwanku kaza, ba haka ake yi ba. Ku nemo malamai da suka ƙware wajen tattaunawa. Idan waɗannan matasan ne da ake danganta su da cewa sun ce boko ba ruwansu da shi, wane ne? Ah, to misali, tun da kace ba ruwanka da boko, me ya kawo ruguza masallaci? Me ya kawo bombing ɗin coci? Me ya kawo bombing ɗin kasuwa? To sai ku je ku zauna da, in kuka samu daman zama da wasu, ku zauna kamar da malamanmu na baya suka irin waɗannan. Wasu masu rasu, Allah ya gafarta musu. Wannan duk shawarwari nake bayarwa ƙarƙashin koyi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ga manzon Allah ba, Kiristocin Najran sun zo wurinsu a masallaci ma ya sauke su, ya saurare su. An yi yaƙi ma an je an yi sulhu, an yi sulhun Hudaybiya, an yi sulhu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sulhun a rubuta gashi Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadur Rasulullah. Daga cikin wakilan Qurayshawa kafirai suka ce ba su yadda a sa Rasulullah ba, sai dai a sa Muhammad ibn Abdullah. Suka ce a cire bismillah a sa bi ismika Allahumma. Manzo Allah ce sai na Ali goge, ai Allah ya sani Rasulullahi ne rubuta. Ya ce Rasulullah, ni ba zan iya rubuta ba, saboda haushin ya kafirai ya sa wannan doka. Saboda manzo Allah zurfin iliminsa da zurfin imaninsa ya fi sahabban hangen me za a samu a gaba. Ya ce nuna mu, ya nuna mai, ya goge, ya ce ba komai, sabi ismika Allahumma. Ai dai sunan Allah ka sa, ai ba sunan gunkin da aka sa ba. Dan hankali ba zai karɓa manzo Allah ya ce a sa sunan gunki ba, ko hankali ba zai karɓi wannan ba. Sunan Allah dai aka sa, sai dai ba ga wannan sigar tasu ba. Nan kuma aka bar Muhammad bin Abdullahi, ya ce ai Allah ya sani Rasulullahi ne. Aka yi sulhun kuma aka yi nasara. Ƙarshe da dama suka dawo musulunci. Duk kuna da hanyoyin da akwai ƙwararrun malamai, in ka same su za su tattauna da matasan nan, za su nemi nambobin wasu. Ya aka kuka samar da rehabilitation a yankin Gombe, wanda duk ya bar abin za ku zaunar da shi? Tunda sun ce addini suke so su yi, to ku samu malamai ƙwararru su gaya musu ga yadda addini yake. Su waɗannan kidnapper da suke jeji, ku ce me ya haɗa ku rikici da mutanen ku, iyayenku da kakanni duk kuna wuri guda da kun san gidajen juna, me ya kawo muku wannan rikicin? Kar a sa wata doguwar siyasa, a warware matsalar nan. Idan rigingimu ne da ake samu a tsakiyar Najeriya, a Filato ne, a'a a Benue ne, a je a zauna da mutane, wai me yake faruwa ne? Me ya rikicin ne? Wani ne ya ƙwace mu wani gona? Wani ne ya tara hanya kawai kashe mutane? A'a, asali giya ya sha ya yi kisan. Dan a gane cewa ba fa kowa ne yake kisan ba, wancan din ma giya ya sha, sai a sa doka idan mutum ya sha giya fa kaza kaza. Wato abubuwa za a gansa masu sauƙi a warware su.
Ai da kafin siyasar demokaradiyya akwai abubuwan da ba a yin su a Najeriya, kowa ya sani. To me yasa yanzu da ake ganin wai talakawa suna da yanci, gwamnati ce ta mutane, waye kaza kaza ke samu haka? Ina nasiha ne ga 'yan siyasa ƙarƙashin fahimtar haske da ni'ima da Allah ya ba mu na addinin musuluncin nan, ƙarƙashin bayanin da nake akan shiriya da Allah ya ba mu wannan addinin musulunci, da wannan kuma babbar ni'ima da Allah ya mana na aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai niyyar yin aiki ka dogara ga Allah. Allah yana gaya manzansa, sai Allah ya ce inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Allah yana son masu dogara da shi. Allah ya sa muna daga cikin masu dogara da Allah subhanahu wataala. Yan uwa musulmai, mu zama masu natsuwa, masu yawan karanta Alkur'ani. Manzon nan fa da Alkur'ani ya zo. Mu hadda Qur'ani, mu karanta shi, mu tadabburinsa, mu san fassararsa, sannan mu mai da masallaci makaranta mafi muhimmanci a wurinmu. Gaskiyar yan uwa musulmai, duk tarbiyyar da za a samu, tarbiyyar masallaci ta fi kowace tarbiyya zama ƙayyuma. Nan manzo Allah ya tara sahabbai ya ba su karatu. Ɗalibai, ku rinka zama, ku je zaure, ku ɗauki littattafai, ku je wajen malamai, ku yi ladabi, ku yi karatu a wurinsu. Sannan 'yan kasuwanmu, ku zama mutane masu tausayi. Akwai a cikin ku, amma ku ƙara zama masu tausayi. Ga Ramadan yana tunkarowa, ku yi ta taimakon bayan Allah. Akwai wani bawan Allah, ba zan faɗi sunansa ba, muna tattauna akan muhimmancin irin wannan lokuta ɗin. Juma na da ta shige ya ce, "Malam," kawai sai na ga ya aiko saƙo, ya ce a ɗauki 50,000 a ba marayu kaza, a ɗauki 50,000 a ba marayu kaza, a ɗauki 30,000 a ba marayu kaza, a ɗauki 20,000 kaza. Da kansa ya kasa, sai dai na bayi shawara a ciki. Na je na cire na mika musu. Allah shine shaida, ₦10 ba ta ba ne, kuɗin marayu ne. Yadda aka bayar haka na kai musu. A nan ina son baku misali. Na kira su, na kira shi, na ce naira kaza da kace ga, ya ce ya sai an faɗi. Na ce a ai amana ka bayar, ku mai godiya. Saboda na lura wasu mutane ba su gane ko zakka mutum ya baka ka mai godiya. Kun ga haƙƙin Allah ya fitar, ka mai godiya. To me hujja ta nan wurin? Saboda Allah ya ce da manzo Allah, kuz min amwalihim sadaqatan, ka karɓi zakka a cikin dukiyarsu, tudahhirhum biha, wannan zakka za ta tsarkake su, kuma za ta ƙara tsarkake su. Sannan ka musu salati. Me ma'ana salati? Ma'ana ka musu addu'a, domin addu'ar ka natsuwa ne zuwa gare su. Manzon Allah fa in ya karɓi zakka yakan ma addu'a, ya ce Allah ya ma albarka a dukiyarka. Kuma zakkan nan ya karɓa fa zai raba ma talakawa ne, amma zai ma addu'a. Saboda haka muna da masu kuɗi mutanen kirki da yawa. Wasu talakan suna munana musu zato. Za a yaye muku hijabi ku ji, za ka ji mai kuɗi wane ya gina masallaci, wani shi ke ba da kuɗaɗe a taimaki marayu unguwar ku. Kai, akwai bawan Allah da na sani sai da ya rasu ma aka rinka bayanin halin lukansa, amma lokacin yana rayuwa mutane ganin suke ba ma mai taimakon mutane ba ne. Shi yake biya musu wani haya, shi yake masu wani kaza. Masu kuɗin nan suna ƙoƙari sosan gaske. To yana da kyau haka. Sannan ɗalibai su ma su zama mutane masu girmama malamansu da mutunta su, sannan sai wasu su mutunta musu malaman. Ai haka talakawan nan kuma a tausaya musu. Masu mulki, ku tausaya wa talakawan, ku ba su su nemi abincinsu, su zagaya da kayan sana'a suna neman abinci. Wasu wurare a rinka zubar musu, wasu a ce kaza. Ku rinka ba da orientation, kar zaɓe ya zo ku rinka cewa kuna son kaza, a kiyaye. Yan uwa, na jawo hankalinmu mai koyi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ayoyi da dama, addinin kansa ba zai karɓi ba in babu annaba tsakani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce a hirɗinsu, na rantse da Ubangijinka ba za su taɓa zama masu imani ba sai sun sanya ka zama kai ne, sai sun sanya ka kai hukunci a tsakaninsu. Ko ka yi hukuncin ya zama ba su ji kunci ba kuma sun sallama. Allah ya faɗi irin wannan da yawa. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ayoyi da dama da suke magana akan wannan. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, ya ƙara mana koyi da shi. Sannan zan rufe da cewa ku sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun man kunna fi wajada bihinna halawatal iman. Dabi'u uku, kyawun halin nan guda uku, duk wanda ya samu ya samu zaƙin imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idza anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhaf fin nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya samu ɗabi'un nan guda uku ya samu zaƙin imani. Allah da manzo yanzu ka fi son su fiye da kowa, sannan ka ji kana son dan uwanka musulmi dan Allah, sannan ka ji baka sha'awa koma kafirci duk rigar da kafirci ya shiga.
Shirkul ta'a, shirkul ibada, shirkul nusuk, shirkul du'a, ya zama ba ruwanka da wannan. Ka zama mutum ne wanda ka dogara ga Allah. In za ka faɗi, ka ambaci Allah, kar ka ambaci wani bawan Allah. In za ka yi rantsuwa, ka rantse da Allah, kar ka rantse da bayin Allah. Duk abin da za ka yi, ka sa Allah subhanahu wata'ala. Mu nemi halal ɗinmu, yan uwa musulmai, kar mu zama economic parasite, mu zama liability in our society. Let everybody move and earn his worldly shi. Kowa ya fita ya nemi abin da zai amfana da rayuwarsa. Allah ya mana jagoranci, Allah ya mana albarka. Zan takaita a nan gurin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.